Alhamdulillah. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara wa malam gafara tare da mu baki ɗaya. Ya ce malam, za a iya yin ɗawafi Ka'aba da takalmi?
Babu laifi, ana iya ɗawafin Ka'aba da takalmi sosai. Ka sa takalmin ka ka yi ɗawafin ɗakin Ka'aba, ba laifi ba ne. Amma zan baka shawara ka kwaɓe, saboda yanzu nan wani zai tattake ka da kai da takalmin, ya take ku ya wuce. Da haka ka cire takalmin ka ka sa me a aljuhunka, ko kuma ka sami inda za ka ɓoye shi ka aji. Ina fata an fahimta. Amma babu laifi yin ɗawafi da takalmi, kamar inda ana iya sallah da takalmi idan gurin ba kafet ba ne. In kafet ne ka shigowa mutane masallaci da takalmi, duk abin da ya same ka kar ka kira ni. An gane me nake nufi? Yawwa. Amma dai in ƙasa ce zalla, to wannan ka abin nan, wallahu a'lam.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam da Allah, menene hukuncin mutumin da yake musulmi amma baya azumin watan Ramadan? Shin malam, idan shari'a ta zo mishi zai maimaita adadin watannin da bai azumta ba ko kuwa? Allah ya saka.
Ya iya ƙoƙarinsa, domin wala Allah mutum ne kwata-kwata ba azumin watan Ramadana, shi ma ya danganta ga waye. Idan ya kasance ya musulunta ne amma bai jima da shiga mai musulunci ba, sai ya ɗauki lokaci ba azumin watan Ramadana kafin musuluncin ya ratsa shi, sai ya fahimci ashe azumin na da mahimmanci, sai ya ci gaba da yi. To duk waɗannan azumin da bai yi a baya ba, bai da laifin komai a kansa, domin shi yana cikin wanda ake rarrashin mai zuciyarsa, kuma ana karantar da shi addini ne a hankali. Da aka tura Mu'azu dan Jabal da shi da Abu Musa al-Ash'ari garin Yemen, aka ce ku fara kiransu zuwa ga shahadatu Allah ilaha illallah, har sai sun fahimce ta, sai ku ce ayi sallah, sai sun fahimci sallar ta ratsa su, sai ku ce to a ba da zakka. To shi dan adam ana bin shi mai gaba zuwa gaba har ya fahimta. Da haka idan aka waye gari ya zama mutum musulunta yayi, bai jima da fahimtar musulunci ba, to ko kuma akwai wanda za ku zo ka samu shi kuma dama can musulman ne, amma wallahi bai san komai a musulunci. Dan wani bai san komai a musulunci ba, kuma sai kasance baya azumi, ya kuma ɗauki shekaru baya yi, sai daga baya sai wa'azi ya zo ma sai fahimci ashe fa azumin nan fa wajibi ne da sauransu. To shi ma zai iya bari a ce ya ɗaura a kan, domin ka ce ka bai da shi can baya ya ɗauko, to zai iya gudararsa ma har ma ya ce na gaban ma ba zai ba. To sai a ce da shi ya bar na can baya. Amma idan iskanci ne, iskanci kawai kai ɗan iska ne, ba za ka yi azumin ba ne. Dama ka sani duk wanda ba ka yi ba akwai 60, da haka sai ka ƙirgo su na shekara 10 ko 15, 60 60 so nawa? 30. A taya na lissafi, 3 times 6 18. Ta Malam Bukar, abin ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya haɗa ka da aiki tun da dama can kaɗan iska ne. Wannan ban san fatawa da zan bayar a kansa ba, amma dai 60 60 tana nan a kansa ne da yawa. Da haka in ka san kan ɗan iska ne, ka daina iskanci, ka dawo ka ci gaba da yin mi azumi kamar inda musulmai suke yin azumi. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce Allah ya saka malam da Alaramma da gidan aljanna.
Amin.
Ce don Allah malam a ƙara mana bayani akan zakatul fitr. Allah mayar da malam gidan lafiya.
Wato zakafin da kai dan adam na buƙatar ta. Ita gaba ɗaya mujiradin zakka da kuke ta kallanta da kuma sadaka, duk abin da zaka cire ma daga aljihunka ka miƙa wa wani, ko ta hanyar kyauta ko ta hanyar sadaka ko ta wajibi ko ta nafila wanda kake yi, to gaba ɗaya tana goge fushin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Wato tana hure fushin Allah wanda yake da ɗan adam. Umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga mutanen da suke kasuwa, ya ce ɗan adam da yake kasuwa yakan ɗan yi rantsa ko wasu kalmomi waɗanda yake lokacin sun ɗan saba. Manzala ke ta fashawi duhu bi sadaka. Yin sadaka da aka umarce ka da shi yakan sa ka ɗan samu sassaucin waɗannan mai laifuffukan da kake ɗauka, wanda yake wasu ma ba akan ka sani ɗin ba ne. To da haka haka ma ita ma zakar da kai, zakar da kai manzala ce duhura ce lissa'i, wato tana tsarkakewa ne ga mai azumi. Dukkaninmu nan mun yi azumi, kuma a azumin namu ai baka isa ka ce 100% baka yi kurakurai ba. Akwai kurakuran da kai, akwai wasu maganganu da ka faɗa wanda ba shari'a ba ce, akwai kuma wasu abubuwa ma da ka kalla wanda bai kamata ka kalle su ba.
To abin da yake ƙara tsarkake azumin ka ya koma fiyo shine fitar da zakar mai fidda kai. Ita ce take zama ɗuhura gare ka, sai ta tsarkake ka. Duk waɗannan abubuwan da ka ɗan yi a azumi, to sai ta musu sabon mai wanki, sai ta wanke shi, sai ka ga azumin ka ya tafi mai a daidai. To ita kuma zakar fidda kai wato hatsi ne ake fitarwa ko abinci na wannan mutanen garin. An fi so a fitar da galibin abin da al'umma garin suke ci. Ka fitar da iya ƙarfinka, kada ka nuna ruwa. Wani lokacin kana da ƙarfin fitar da shinkafa sai ka fitar da gero, kai ka san ba mai cin gero ran sallah. Babban abin da ake so, manzala ke cewa a ganuhum an dawafi, da Allah ana so a hana musulmai yin yawon bara lokacin babban lokacin karamar sallah. An yi azumi, to da Allah mu wadatar da su akan barace barace, mu ba su abincin da kowa zai shiga gida ya dafa ya ci, ya zama babu wani ɗan adam a wannan ranar face yana da abin da zai dafa a gidansa ya ci ya bikin wannan sallah. Ba a so bikin sallah a yi ta a ce wani yana cikin wani kuncin ya rasa abincin da zai ci wannan ranar sallah ɗin. To shi yasa aka ce a wadatar da su a wannan ranar. To abin da ake buƙata ka fitar shine sa'i ne na abinci. Sa'i na abinci ko da ko wanda aka sarrafa shi, misali kamar fulawa, kaga ai sarrafaffen abinci ne, ko kuma abin da ya danganci hatsi wanda za ka fitar, gero, dawa, masara, shinkafa, acca da kuma abubuwan da suka kama mai da wannan. Babu laifi ka fitar da wasu abubuwa waɗanda yake na abinci ne in za a iya auna shi, kamar ko su makaroni, ina fata an fahimta, wanda za a iya auna shi, domin kowancan ana fitar da cikui, an gane shi kuma cikuin kun duba wani abu ne da aka mai sarrafa shi. To da haka ma babu laifi a fitar da misali kamar gari na abinci. In ba kana da garin masara da aka fitar da mutane, kawo mutum sauƙi, sai a samu garin masara sai a fitar, sai a samu garin dawa sai a fitar, sai a samu garin kaza sai a fitar. Duk wannan ya halatta. Ko abincin da aka sarrafa kamar 'yan kudancin Najeriya da sun fi mu'amala da menene garin kwaki, babu laifi shi ma su fitar da me wannan garin kwaki. Abin da ake buƙata sa'i na abinci a dunkule. Akwai maganganu sosai ko idan aka niƙa za a kimanta, ina fata an fahimta. To amma dai a dunkule a fitar da sa'i na me na wannan abincin ga kowane mutum guda, shi zai fitarwa kansa da kuma waɗanda ciyar da su ya zama wajibi a kanka suna zaune a ƙarƙashinka. Misali idan kana da 'ya'ya, kana da matarka, namiji zai fitarwa matarsa. Amma idan Allah ya hore mata tana iya cewa ka dakata, fitarwa kanka, nima fitarwa me kai da, domin tana buƙatar wannan ladan. Idan ɗa yana da ƙarfi yana iya cewa baba wannan bana ni ma ka me ka bari, ni ma zan fitarwa kaina. Yana da matuƙar muhimmanci duk mutumin da ya ga yana iya nema to ya fitarwa kansa. Akwai kurakuran da muke yi sosai. Mutum zai shigo cikin garin Abuja yana ta neman arziki, ya yi kuɗi, amma wacin da bai aure bai babansa ne yake mai fita mazakafin da kai ba ta kuma a nan gurin kai kake kama kuɗin haya, kana kai kake biyan kuɗin haya, kana biyan kusan miliyan 2 ko miliyan 3 duk shekara, amma ka ce kana jiran babanka da ke ƙauye fitar maka da me da zakafin da kai, ba na tunanin ka masa adalci. An gane me nake nufi? Idan ƙarfinka ya kawo to sai ka fita. Ana so a fitar da ita ranar Idi kafin al'umma su tafi masallacin Idi ake so a fitar da ita, wannan shine shari'a. Amma idan buƙata ta kama ana iya fitar da ta kwana ɗaya ko kwana biyu kafin sallar Idi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Kada fa a manta, zakkar ana fitarwa ne wasu kuma ana basu. Wanda bai da ƙarfi ya jira a bashi, wanda yake da ƙarfi kuma shi kuma ya ɗauka ya bayar. Da haka idan ba za ka iya fitarwa ba ka haƙura, Allah Ubangiji ya kawo wanda zai ɗauka ya baka. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.